Ta mutuwa.
Ita mutuwa Hanya ce ta kowa da kowa.
hanya ce ta kowa da kowa. Babu wani mutum, babu wani wata rayuwa wadda za ta dawwama face sai ta ɗanɗani mutuwa.
Babu wani mutum, babu wata rayuwa wadda za ta dawwama Wace sai ta na mutuwa.
To amma da Allah ya magana a cikin Qur'ani akan mutuwa da rayuwa, Allah ya ce wallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Cewa ce amma da Allah ya magana a cikin Alƙur'ani akan mutuwa da rayuwa, Allah ya ce huwa allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum Ahsanu amala.
Allah ce shi a wanda ya halicci mutuwa da kuma rayuwa.
Allah ya ce shi an wanda ya halicci mutuwa Da kuma rayuwa.
Kaga Allah ya fara ambatan mutuwa kafin ma a yi maganar rayuwa.
Kaga an fara ambatan mutuwa Kafin ma a yi maganar rayuwar.
Don Allah ya jarrabe ku, ya ga shin cikin ku wane ne abi mai yin aiki mai kyau.
Don Allah ya jarrabe ku, ya kashe cikin ku wane ne Mai yin aiki mai kyau.
To ashe saboda haka ya zama wajibi ga dukkanin wanda ka son ya ci wannan jarabawa wadda ita ce Allah ya sa ya talice mu,
Ashe saboda haka ya zama wajibi ga dukkanin wanda ya sani ci wannan jarabawa wadda ita ce Allah ya sa ta ya halicce mu da ita,
to dole ne ko ya koma ma Allah, dole ya bi Allah don ya samu wannan rayuwar da Allah ya bashi ta zama mai alheri, ba ta zama mishi halaka ba.
dole ne kuma ma Allah, dole ya bi Allah don ya samu wannan rayuwar da Allah ya bashi ta zama mai alheri, ba ta zama mashi halaka ba.
To in mutum ya rayu bai koma ma Allah ba, bai yi aiki na Allah ba, bai yi abin da zai sa ya gama lahiya da duniya ba, kuma ya koma ma Allah lahiya lau ba, to lallai wannan ya yi hasarar rayuwar shi nan duniya da kuma lahira.
Cewa ce idan mutum ya rayu bai koma ma Allah ba, bai yi aiki na Allah ba, bai yi abin zai sa ya gama lafiya duniya ba, kuma ya koma ma Allah lahiya lau ba, to lalle wannan ya yi hasarar rayuwarsa nan duniya Da kuma lahira.
Saboda haka ya kasance dukkanin aikin annabawa shine kiran mutane zuwa ga koma ma Allah don su ci jarabawan nan wadda take ita ce ta sa Allah ya talice mu.
Cewa ce saboda haka ya kasance dukkanin aikin annabawa shi da kiran mutane zuwa koma ma Allah don su ci jarabawan nan wadda take Ita ce ta sa Allah ya talice mu.
Haka kuma waliyai dukkaninsu aikin su kenan shine su karkata mutane, su saita su bisa ga hanya ta Allah, don su riƙe Allah, su riƙe ayyuka na Allah, don su samu tsira, su samu gafara.
Haka kuma waliyai dukkaninsu aikin su kenan shine su karkata mutane, su saita su bisa ga hanya ta Allah, don su riƙe Allah, su riƙe ayyuka na Allah, don su samu tsira, Su samu gafara.
To cikin irin waɗannan waliyan, babban muradin su, su waliyai ba su zuwa da ɗariƙa, ba su zuwa da addini, sai dai suna nan cikin wannan addinin, amma sai su samu hanya mahi sauƙi wadda idan mutum ya riƙa ta zai kai ga abin da aka muradi.
Cikin irin waɗannan waliyan, babban muradin su, Su waliyai ba zuwa da addini, sai dai suna cikin wannan addinin, amma sai su samu hanya mafi sauƙi wadda idan mutum ya riƙa ta zai kai ga abin da ake muradi.
Kuma ko ga duniya haka nan abin yake.
Kuma ko ga duniya Haka nan abin yake.
Akwai hanyoyin da mutane ka bi masu sauƙi don su samu biyan buƙatunsu na duniya.
Akwai hanyoyin da mutane ka bi masu sauƙi don su samu biyan buƙatunsu na duniya.
Yanzu in kana son ka aika da saƙo daga nan zuwa wani gari, to yanzu Allah ya kawo sauƙi.
Yanzu in kafin ka aika da saƙo daga nan zuwa wani gari, Yanzu Allah ya kawo sauƙi.
Kana cewa sai ka rubuta wasiƙa, ka tada wani mutum ya yi tahiya mai nisa sannan ya kai wannan saƙon, kuma alhali gashi yanzu Allah ya kawo ma hanya mai sauƙi, kana iya ɗaukar waya cikin sakan sakan ka buga kuma ka samu biyan buƙata.
Kana cewa sai ka rubuta wasiƙa, ka tada wani mutum ya yi tahiya mai nisa sannan ya kai wannan saƙon, kuma alhali ga Allah ya kawo hanya mai sauƙi, kana iya ɗaukar waya cikin sakan sakan ka buga Kuma ka samu biyan buƙata.
Ashe kaga in an ka lura, duk wanda aka ga hanya, mutum Allah ya hore mai ita,
Ashe kaga in yanka lura, duk wanda aka ga hanya, mutum Allah ya hore mai ita,
amma ya ce in sam, shi bai yadda da wannan ba, sai ma kana iya cewa ai, sai ya ce ai bid'a ta, ai manzo Allah bai haka nan ba, shi aikawa yake mutum ya tashi ya tafi wani gari.
amma ya ce in sam, shi bai da wannan ba, sai ba kana iya cewa ai ai biɗa ce, ai manzo Allah bai haka nan ba, Shi aika yake mutum ya tashi je hawa wani gari.
To saboda haka ni misa zan buga waya.
To saboda haka ni misa zan buga waya.
To kwatankwacin wanda kaga yana inkarin ɗariƙa kenan.
Kwatankwacin wanda ke kan ɗariƙa kenan.
Allah ya kawo sauƙi cikin addinin musulunci.
Allah ya kawo sauƙi cikin addinin musulunci.
Saboda duk aikin da ake cikin ɗariƙa sauƙi ne Allah ya kawo, ba wai sabon abu ne an ka kawo ba.
Saboda duk aikin da ake cikin ɗariƙa sauƙi ne Allah ya kawo, ba wai sabon abu ne Allah ya kawo ba.
Saboda mi?
Saboda mi?
Abin da aka yi cikin ɗariƙan nan, istighfari, manzo Allah ya zo da shi, salatin manzo Allah, manzo Allah ya zo da shi, haka na hailala, manzo Allah ya zo da ita.
Abin da aka yi cikin ɗariƙan nan, istighfari, manzo Allah ya zo da shi, salati manzo Allah ya zo da shi, haka nan hailala, Manzo Allah ya zo da ita.
To wani abu ne sabo?
To wani abu ne sabo?
Ashe babu wani sabon abu, illa dai yadda aka gudanar da ayyukan nan, to shi as sauƙin da Allah ya kawo mana.
Ashe babu wani sabon abu, illa dai yadda ake gudanar da aikin nan, to shi a sauƙin da Allah ya kawo mana.
To kamar haka ne waɗanda sun karki ɗariƙu na waliyai, to su ne Allah ya ba wannan sauƙin na su yi abu ɗan kaɗan Mai izini.
Kamar haka ne waɗanda suke riƙe ɗariƙun waliyai, to su ne Allah ya ba wannan sauƙin na su yi abu ɗan kaɗan Mai izini.
Sai su samu sauƙi mai yawa, su samu falala mai yawa, su samu tsira, su samu gafara, su samu aljanna, kuma ta hanya mai sauƙi, wadda take inda ba don a ce an samu wannan hanya ba, to da aikin da mutum zai yi kafin ma Allah ya gafarta mai zunubai ne kawai, to da babu shi babu kwana, babu shi babu hutu, babu shi babu zama, har iyakar rayuwa ta.
Sai su samu sauƙi mai yawa, su samu falala mai yawa, su samu tsira, su samu gafara, su samu aljanna, kuma ta hanya mai sauƙi, wadda take inda ba don a ce an samu wannan hanya ba, to da aikin da mutum zai yi kafin ma Allah ya gafarta ma zunubai kawai, da babu shi babu kwana, babu kuyi babu hutu, babu shi babu zama, Har iyakar rayuwarsa.
To kuma yanzu mutum nawa ne ka iya ba da rayuwa ta gaba ɗaya, ya aje komi, ya aje biɗar kuɗi, ya aje biyan buƙatu na rayuwa don ɗaya neman gafara ta Allah ko don ɗaya neman aljanna.
To kuma yanzu mutum nawa ne ka iya ba da rayuwarsa gaba ɗaya, ya aje komi, ya aje biɗar kuɗi, ya aje biyan buƙatu na rayuwa don ɗaya neman gafara ta Allah ko don neman aljanna.
Kaga bai mutane mutane ba su iya haka nan.
Kaga bai yiwuwa haka. Mutane ba su iya haka nan.
To amma Allah ya kawo mana ɗariƙu na waliyai, wanda in kai ayyukan nan ɗan kaɗan da za a baka,
Amma Allah ya kawo ɗariƙu na waliyai, wanda in kai ayyukan nan yan kaɗan da abin da za a baka, to sai ya zama kafi wanda zai ta wahala, saboda kai ka samu luɗufi Daga Allah.
to sai ya zamana ka wanda ma zai ta wahala, saboda kai ka samu luɗufi daga Allah. To shi yasa aka jan hankalin mutane su kada su yi wasa da ɗariƙun waliyai.
Sai wace shi yasa aka jan hankalin mutane kada su yi wasa da ɗariƙun waliyai.
Ɗariƙun waliyai rahama ce ta Allah.
Ɗariƙun waliyai Rahama ce ta Allah.
To wanda kuma Allah ya kawo mu rahama bai riƙa rahaman nan ba, to kaga ai waye makan shi hasara?
Wanda kuma Allah ya kama rahama bai riƙa rahaman nan ba, to kaga ai Waye makan shi asara?
Kaga shi yayi makan shi hasara.
Kaga shi ya makan shi asara.
To kuma duk mai hankali ba Allah ba zai kawo mai rahama ba kuma ya guje ta.
Cewa ce duk mai hankali Allah bai zai kawo mai rahama ba Kuma ya guji wannan rahamar.
To saboda haka ƴan uwanmu waɗanda muke tare da su nan, waɗanda Allah bai ba su iko ba sun kashi ɗariƙa ba, ko da yake duk da ba su ansa ba, zuwan su a nan ya tabbatar mana da cewa masoyan Allah ne, kuma masoyan manzon Allah ne, kuma masoyan waliyan Allah ne.
Cewa ce saboda haka ƴan uwanmu waɗanda muke tare da suna, wanda Allah bai ba su iko ba sun kashi ɗariƙa ba, ko da yake duk da ba su ansa ba, zuwan su a nan ya tabbatar mana da cewa masoyan Allah ne, kuma masoyan manzon Allah ne, kuma Masoyan waliyan Allah ne.
Saboda mi?
Cewa ce saboda mi?
Zuwan ku nan ba komai ya kawo ku ba illa soyayya ta Allah.
Zuwan ku nan ba komai ya kawo ku ba Illa dai soyayya ta Allah.
Saboda ba komai za mu ba ku ba in ba abin da Allah ya ba mu na harkar ɗariƙa ba, na harkar waliyan Allah ba.
Saboda ba komai za mu ba ku ba in ba abin da Allah ya ba ku ba na harkar ɗariƙa ba, na harkar waliyan Allah.
In dai kuɗi ne, ba sai dai ma kuma za ku kawo hidima.
Inda kuɗi ne, Sai ma ku za ku kawo hidima.
To ashe ko in ba dan da aikin Allah ne ba, da ba za mu haɗu nan wurin ba.
Ashe ko in ba ku da aikin Allah ne ba, da ba za mu haɗu nan wurin ba.
To shi yasa haɗuwar mu nan ɗai abu ne na farin ciki, saboda ya nuna cewa akwai soyayya ta Allah tsakaninmu gabaki ɗaya.
To shi yasa haɗuwar mu nan ɗai abu ne na farin ciki, saboda ya nuna cewa akwai soyayya ta Allah tsakaninmu gabaki ɗaya.
To sannan kuma wannan ziyara, mutum ya tashi ya ziyarci wani bawan Allah saboda Allah, ba don komi ba, to wannan alheri Allah ɗaya san ya kashe.
Sannan kuma wannan ziyara, mutum ya tashi ya ziyarci wani bawan Allah saboda Allah, ba don komai ba, wannan alheri Allah ɗaya sai ya kasa.
To yanzu gashi kun taso, kun baro gidajenku da iyalanku, kun kashe kuɗinku, kun zo kun ziyarci shehu.
Shi wai yanzu ga kun taso, kun baro gidajenku da iyalanku, kun kashe kuɗinku, Kun zo kun ziyarci shehu.
Dan ba wai mu kun ka ziyarta ba nan.
Dan ba mu ku ziyarta ba nan.
Abin da nake so kawai ku fahimta kenan.
Abin da shehu ke so ku fahimta kenan.
Wannan ziyara da kun ka yi mana nan, to ba mu kun ka ziyarta ba.
Wannan ziyara da kuka yi muna a nan, Ba mu kun ka ziyarta ba.
Mun san cewa albarkar shehu, ko kuma mu ce ma shehu ya kawo ku.
Mun san cewa albarkar shehu, ko kuma ce shehu ya kawo ku.
To shi ko wanda ya zo ya ziyarci shehu, to muƙamin da duk aga shehu ga Allah, to kam Allah zai tuɓe wannan muƙamin, wannan muƙamin ya ba wanda ya ziyarce shi.
To shi ko duk wanda ya zo da shehu, abin da duk aga shehu ga Allah, kamar Allah zai tuɓe wannan abin ne, wannan muƙamin ne ya ba wanda ya ziyarce shi.
Kamar tuhahi ne, sai wanda ka ziyarta ɗin nan zai cire nashi ya baka, shi kuma ya sa wasu sabbi.
Kamar tuwahi ne, sai wanda ka ziyarta ɗin nan sai ya cire nashi ya baka, Shi kuma ya sa wasu sabbi.
Kaga kowa ya samu ƙaruwa, da wanda an ka ziyarta da wanda ya ziyara.
Ka kowa ya samu karuwa, da wanda an ka ziyarta Da wanda ya ziyara.
Amma abin da yasa ziyarar take da muhimmanci, saboda yanzu misali shi shehu da kun ka ziyarta, kaga wasu sun san muƙamin shi ga Allah gwargwadon abin da Allah ya san da su, wani ko wasu ko ba su sani ba.
Amma abin da ya sa ziyara take da muhimmanci, saboda yanzu misali shi shehu da kun ka ziyarta, wasu san muƙamin shi ga Allah gwargwadon abin da Allah sanar da su, Wasu ko ba su sani ba.
Amma dai Allah shi ya sa haƙiƙanin muƙami ne a cikin halar shi.
Amma dai Allah shi ya san haƙiƙanin muƙamin sa A cikin halararsa.
To kaga yanzu kai da ku da kun ka taso kun ka ziyarce shi,
Kun ga ku kuka ziyarce shi,
to muƙamin da aka gare shi ga Allah, yanzu Allah ya baku shi kyauta.
muƙamin da aka gare shi da Allah, yanzu Allah ya baku shi Kyauta.
To yanzu kai kana ku kuna ganin shin wani irin aiki za ku yi ku kai ga irin muƙamin da aka gare shi?
Yanzu ku kuna ganin shin wani irin aiki za ku yi ku kai ga irin muƙamin da aka gare shehu?
Kaga ashe mun dai san aikin mu dai yanzu
Mun dai san aikin mu dai yanzu bai kai mu can, saboda waɗanda sun san muƙamin shehu sun san irin muƙamin da Allah ya bashi, kuma sun san cewa ga kowane zamani a samu irin wannan muƙami, mutumin da zai kai wannan muƙami a cikin halar Allah, mutum guda aka samu Cikin kowane zamani.
bai kai mu can, saboda waɗanda sun ka san muƙamin shehu sun san irin muƙamin da Allah ya bashi, kuma sun san cewa ga kowane zamani a samu irin wannan muƙami, mutumin da zai kai ga irin wannan muƙami a cikin halar Allah, to mutum guda aka samu cikin kowane zamani. To yanzu shi aka ce masa sahibul lokaci.
Shi aka ce masa sahibul lokaci.
Duk waliyai sun san wanda aka ce masa sahibul lokaci.
Duk wanda sun san wanda aka ce masa sahibul lokaci.
Ko kuma a ce mai zamani ko?
Ko kuma a ce mai zamani.
To wannan ga wanga zamanin da ake, duk sirrin Allah ga baki ɗaya yana gare shi.
To ga wanga zamanin da ake ciki, duk sirrin Allah ga baki ɗaya yana a gare shi.
Duk tajallin Allah ga zuciyar shi ya sauka, sannan ya sauka ga halku.
Duk tajallan Allah ga zuciyarsa yake sauka, Sannan ya sauka ga kalku.
To kai irin wannan muƙami, a ce Allah ya baka falla irin wannan
To kai irin wannan muƙami, a ce Allah ya baka falal irin wannan muƙami, To wannan irin aiki za ka yi samu wannan muƙami?
to wani aiki za ka yi ka samu? Kaga ashe ziyara ɗaya ka sa ka samu wannan falla.
Kaga ashe ziyara ɗaya ka sa samu wannan muƙami.
Saboda haka ina muku bishara da cewa wannan ziyara taku, in Allah ya so, Allah ya karɓe ta.
Shi wace saboda haka ana muku bishara da cewa wannan ziyara taku, in Allah ya so, Allah ya karɓe ta.
Sannan kuma duk falalar da aka samu cikin ziyara, Allah zai baku ita.
Sannan kuma duk falalar da aka samu cikin ziyara, Allah zai baku ita.
Ko kuma ce insha Allahu, Allah ya baku wannan falala.
Ko kuma ce insha Allah, Allah ya baku wannan ziyara, wannan falalar.
Saboda haka waɗanda sun ka zo,
Shi wace saboda haka wanda suka zo,
muna roƙon Allah ya tabbatar musu da wannan falala.
shi wace muna roƙon Allah ya tabbatar musu da wannan Falalat.
Falalat. Waɗanda sun kai niyyar zuwa, amma wani uzuri, Allah bai ba su ikon zuwa ba, su ma Allah ya ba su gwargwadon falalar da ya yi niyyar ba su.
Waɗanda suka yi niyyar zuwa ba su zo ba, ma wani uzuri, Allah ya ba su ikon zuwa ba, su ma Allah ya ba su gwargwadon falalar da Ya yi niyyar ba su.
To shi addu'an mu a gare ku.
Shi addu'ar mu A gare ku.
Kuma muna jin daɗi saboda mun san cewa wannan yanki naku, sirrin wannan halar ta shehu ya shiga cikin shi daga baya baya.
Cewa ce muna jin daɗi saboda mun san cewa wannan yanki naku, sirrin wannan halara ta shehu ya shiga cikin shi Daga baya baya.
Amma kuma alhamdulillah, an samu mutane sadiƙai waɗanda sun ka riƙa wannan tahiya da gaske, kuma su sani wannan tahiya akwai alheri a cikinta, kuma akwai arziki a cikinta, saboda tahiya ce ta Allah.
Amma kuma alhamdulillah, an samu mutane sadiƙai waɗanda suka riƙa wannan tafiya da gaske, kuma su sani wannan tafiya akwai alheri a cikinta, kuma akwai arziki a cikinta, saboda Tahiya ce ta Allah.
Kuma babban abin farin ciki shine yadda ya kasance ba mazan kwaɗai ba, har da mata, Allah ya ba su iko, su ma suna shauƙi a cikin wannan tahiya.
Kuma ba abin farin ciki shine da ya kasance ba mazan kwaɗai ba, har da mata, Allah ya ba su iko, su ma suna shauƙi A cikin wannan tafiya.
Don ma ni har ma sai in ce anya ma mata ba sai maza ƙoƙari ba.
Shehu ya ce har ma sai ya ce anya ma Mata ba su yi maza ƙoƙari ba ko?
To saboda haka, amma haka na an kashe su.
Saboda haka, Amma haka nan dai aka yi su.
Saboda in mata sun ka shiryu, to duk al'umma sai ta shiryu gaba ɗaya.
Saboda in mata suka shiryu, duk al'umma sai su shiryu gaba Ɗiyan su gaba ɗaya su shiryu.
Ɗiyan su gaba ɗaya sai su shiryu. To wannan babban alheri ne wanda Allah ya sauka muku.
Wannan babban alheri ne Wanda Allah ya sauka muku.
Sai mu ƙara gode ma Allah.
Sai ku ƙara gode ma Allah.
Sannan kuma ko da yaushe tahiya ta Allah sai an samu ƙalubale a cikinta gwargwado, saboda ba za ka taɓa ta san ma alheri ba, shiri bai biyo ka ba.
Sannan kuma ko da yaushe tahiya ta Allah sai an samu ƙalubale a cikinta gwargwado, saboda ba ta san ma alheri ba, Shiri bai biyo ka ba.
Duk ko alherin duniya ne, a ce yau kuɗi ka sun Allah ya baka, sai ka ga maƙiya sun lulluɓe ka, suna ta biɗar su ga bayan ka.
Ko alherin duniya ne ko, a ce yau kuɗi Allah ya baka, sai ka ga maƙiya sun lulluɓe ka, Suna ta su ga bayan ka.
To balle wanda Allah ya ba arziki na haƙiƙa, shine samun Allah.
To balle wanda Allah ya ba arziki na haƙiƙa, Shine samun Allah.
To shi ma fa sai ya fama da ƙalubale, sai an fama da masu soke-soke, da masu ƙaryata wannan sirrin, da masu biɗar su raba mutum da shi.
Shi ma fa sai ya fama da ƙalubale, sai an fama da masu soke, da masu ƙaryata wannan sirri, da masu biɗar su raba mutum da shi.
To duk dai kai ka sani fa, jarabawa ce wadda Allah zai maka, ya gani shin ka riƙa abun nan da gaske ko da wasa kake yi.
Duk dai kai ka sani wa jarabawa ce wadda Allah zai yi maka, ya gani shin ka riƙa abun nan da gaske Ko da wasa kake yi.
Yanzu in Allah ya baka arziki mai yawa, sai ka ga wasu sun taso suna biɗar su raba ka da arzikin nan, da masu ƙazahi, da masu yi ma ƙarya, da masu biɗar su ƙulla ma shiri.
In Allah ya baka arziki mai yawa, sai ka ga wasu sun taso suna raba ka da arzikin nan, da masu ƙazahi, da masu yi ma ƙarya, Da masu biɗar su ƙulla ma sharri.
Shin yanzu kai zanne za ka yi sai su an shi sadaka?
Zaune za ka yi su an shi kana zaune.
Sai ka ce to ai dai tunda na gani mutanen ba su son yi arzikin, bari in ƙyale su.
Mutanen ga bari in ƙyale su.
Ni ma yanzu na da talauci na.
Ni ma yanzu da talauci na.
Akwai mai yadda da wannan haka nan?
Akwai mai yadda da haka?
To don me kai ma da Allah ya baka arziki na haƙiƙa, ƴan wasu ƴan mahassada ko wasu masu soke-soke, masu ƙulle-ƙulle, in sun taso, sai ka ce to na bari.
Don me kai ma don Allah ya baka arziki na haƙiƙa, ƴan mahassada ko masu soke-soke, masu ƙulle-ƙulle, in sun taso, Sai ka ce to na bari.
Ashe yana baka ma san abin da Allah ya baka ba.
Ashe ya nuna baka ma san abin da Allah ya baka ba.
To shi yasa wanda an riƙe da wannan tahiya ta Allah,
Shi yasa wanda Allah ba su iko riƙe wannan hanya ta Allah,
to muna ba ku shawara.
Shehu ya ce na ba ku shawara.
Duk irin dan wani abu da za a ga ya gitto na izaya, na wasu mutane, ko da wanda ake tare da su ne, ko kuma masu shigowa daga wani wuri, to kada su tsorata ku.
Duk irin wani abu da za a ga ya gitto na izaya, na wasu mutane, ko da wanda ake tare da su ne, ko kuma masu shigowa daga wani wuri, Kada su tsorata ku.
Wannan jarabawa ce daga Allah.
Wannan jarabawa ce Daga Allah.
Allah yana jaraba ku ne ya gani shin kun gano arzikin da ya baku ko kuma dai daga kun ga jalala ai kaɗan za ku saki wannan abin.
Allah yana jaraba ku ne ya gani shin kun gano arzikin da ya baku, ko kuma dai daga kun ga jalala za ku saki wannan abin ne.
To kuma haka abin yake.
To kuma haka abin yake.
Tun daga annabawa har duk sauran waliyan da Allah ya yi, sai sun haɗu da wannan jarabawa.
Tun daga annabawa har duk sauran waliyan da Allah ya yi, Sai sun haɗu da wannan jarabawa.
Amma ba a taɓa samun waɗanda sun ka bari ba.
Amma ba a taɓa samun Waɗanda suka bari ba.
In dai mutanen Allah ne na gaske.
In dai mutanen Allah ne da gaske.
In ka ga mutum ya aje, to ko da ma ba mutumin Allah ne ba.
In ka ga mutum ya aje, Ko da ba mutumin Allah ba ne.
Ya dai guguwa ce ta ɗan biyo da shi, kuma yanzu ta tafi da shi.
Guguwa ce ta biyo da shi, Kuma ta tafi da shi.
To saboda haka sai mu kula sosai.
Saboda haka Sai wace a kula sosai.
Saboda mun san ana samun irin haka nan.
Sai wace ana samun irin haka.
Kuma ka'ida ce ma.
Kuma ka'ida ce ba a taɓa samun sirrin Allah Ba a sha jalala ba.
ba a taɓa samun sirrin Allah ba a sha jalala ba. To saboda haka sai mu dage.
Shi wace saboda haka mu dage.
Amma muku alherin da za mu samu, Allah ɗaya sai a kashi.
Amma alherin da za mu samu, Allah ɗaya san iyakarsa.
Wa'anda Allah ya mu tsawon rayuwa cikin mu har tun daga nan duniya za su gani.
Wanda Allah ya tsawon rayuwa cikin mu, tun daga nan duniya Za su gani.
Kuma wanda in har Allah ya matsayin rayuwar ba, to kana mutuwa shikenan ka huta.
Kuma Allah bai matsayin rayuwa ba, kana mutuwa Shikenan ka huta.
Alherin ɗaya zaka gani lahira.
Alherin ɗaya za ka gani kawai.
Duk alherin da take bisa gare shi nan, to lahira duk zai bayyana.
Duk da take bisa gare shi nan, Lahira duk zai bayyana.
To ashe ko ita wannan tahiya ita ɗaya ce attahiya wadda babu hasara cikin ta.
Ashe ko ita wannan tafiya ita ɗaya ce a tafiya wadda babu hasara cikin ta.
Duniya da lahira.
Duniya Da lahira.
To Allah ya taimake mu.
Allah ya taimake mu.
Zan dakata a nan kan mu tsawaita magana.
Shi wace zai dakata nan kar mu tsawaita.
Tun daga mata can muna so su ma tahi a gaisa da su, sannan a sallame ku gabaki ɗaya.
Tun daga mata sun suna son su ma a gaisa da su, sannan a sallame ku gabaki ɗaya.
To amma dai daga ƙarshe muna godiya gare ku gabaki ɗaya, tun daga mai gari da liman da sauran jama'a da kuma jama'a Waramu.
Shi wace daga ƙarshe muna godiya gare ku gabaki ɗaya, tun daga mai gari da liman da sauran jama'a da kuma jama'a Waramu.
Ko da yake dai na ɗan ƙyanƙyasa na ji cewa
Cewa ce shi ma kinka ta ji cewa jama'a garin Waramu A kowane ɗariƙa da yawa ba.
jama'a garin Waramu akwai wanda ba su amshi ɗariƙa da yawa ba. To ina kira gare su a yi ƙoƙari tun daga soyayya an samu abin da ya hoya.
Cewa ce yana kira gare su a yi ƙoƙari tun daga soyayya An samu abin da ya wuya.
Saboda soyayya ita ta hoya.
Soyayya ita wuya.
Saboda inda babu soyayya ba a ma kiran ku ku ce ku har a ce ku ansa.
Inda babu soyayya ba a ma kiran ku Ha a ce ku ansa.
To kun ga tunda an samu abin da ya hoya, to ina kira gare ku a yi ƙoƙari har ɗariƙat ku yi ƙoƙari ku yi da ansa.
Tunda an samu abin da ya wuya, shi wace ina kira gare ku a yi ƙoƙari har ɗariƙar Ku yi ƙoƙari ku iya ansa.
Saboda ku sani fa rayuwar duniya rayuwar banza ce.
Saboda ku sani fa rayuwar duniya Rayuwar banza ce.
To kaga Allah yana cewa wa mal hayatud dunya wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur.
Kaga Allah na cewa kullun hayatud dunya wa man hayatud dunya Illa mata'ul ghurur.
Yace ita rayuwar duniya ba komi ne ba illa rayuwa ce ta rudi.
Ita rayuwar duniya ba komai ne ba Illa rayuwa ce ta rudi.
Duk abin da ka gani duniya kamar da gaske, to duk ba gaskiya ne ba.
Duk abin da ka gani a duniya kamar da gaske, Duk ba gaskiya ba ne.
Duk ruɗe ruɗe ne kawai.
Duk ruɗe ne kawai.
Yanzu misali, ainihin cikin ku duk kuna da gidaje, kuna da gonaki, kuna da dukiyoyin ku da Allah ya ba ku.
Yanzu misali, ainihin cikin ku duk kuna da gidaje, kuna da gonaki, kuna da dukiyoyin ku da Allah ya ba ku.
To shin yanzu nan in kai tunani, anya akwai mai gida cikin ku?
Cewa ce to shikenan yanzu nan in kai tunani, Anya akwai mai gida cikin ku?
Akwai mai gona ko?
Akwai mai gona ko?
Akwai mai wata dukiya?
Akwai mai wata dukiya?
In har ya ce akwai, sai a ce to a bari ya mutu a gani.
In har ya ce akwai, Sai a ce to a bari ya mutu a gani.
Ana ajiye mai kaya ne.
Ana ajiye mai kaya ne.
Kaga ashe kana mutuwa, sai a kama cewa to kayan ga na magadana, a raba musu abin su.
Kaga ashe kana mutuwa, Sai a kama cewa to kayan ga mutanen gari, a raba musu abin su.
Ashe ba naka na ba ko da ma.
Ashe ba naka ba ne ko da ma.
In dukiya ta ba taka ce ba.
In dukiya ce Ba taka bace.
In gida na ba naka na Komi fa kai dai kuma ajiya ɗaya ta Allah ya baka.
In gida ne, ba naka bane. Kamar ajiya ne kawai Allah ya baka.
Don kai unhwani da shi.
Don ka yi amfani da shi.
Abin da Allah ya baka, ya baka shi ne don kai unhwani da shi ka koma mai.
Duk abin da Allah ya baka, ya baka shi ne don ka yi amfani da shi Ka koma mai.
Don kai unhwani da shi ka samu lahirarka.
Don ka yi amfani da shi Ka samu lahirarka.
To in ko baka yi haka nan ba, ya zama aikin banza.
In ko baka yi haka nan ba, Ya zama aikin banza.
To saboda haka yanzu ko babu abin da mutum zai yi ya samu gamawa lahiya da wannan duniya in ba ya kama ɗariƙa ba.
Shi wace saboda haka yanzu ba abin da mutum zai yi ya samu gamawa lafiya ga wannan duniya In ba ya kama ɗariƙa ba.
To shi yasa muka ba ku shawara wanda Allah bai ba ikon ansa ba, a yi ƙoƙari a ansa, saboda nan ne za a samu tsira, a samu gafara, a samu gamawa lahiya.
Shi wace shi muka ba ku shawara wanda Allah ya ba ikon ansa ba, a yi ƙoƙari a ansa, saboda nan ne za a samu tsira, a samu gafara, a samu gamawa lafiya.
To wanda a ciki kuma sai mu dage, mu yi ta addu'a, Allah ya ba mu sabati, kuma Allah ya ba mu taraki.
Shi wace wanda a ciki kuma mu dage, mu yi ta addu'a, Allah ya ba mu sabati, Kuma Allah ya ba mu taraki.
Su kuma wanda a rufe cikin ku, wanda sun kai tarbiyya, to su kam Allah ya ba su muƙami babba, saboda bancin sun riƙa ɗariƙa, hanya ta saduwa da Allah, to har sun yi tarbiyya, sun samu saduwar da Allah.
Kuma wanda a rufe cikin ku, wanda suka yi tarbiyya, su kan Allah ya ba su muƙami babba, saboda bancin sun riƙa ɗariƙa, hanya ta saduwa da Allah, to har sun yi tarbiyya, sun samu saduwar da Allah.
To kuma cikin saduwar da Allah, nan ne aka samu muƙamai a cikin Allah.
To kuma cikin saduwar da Allah, nan ne ake samun muƙamai a cikin Allah.
To saboda haka su ko muƙamai na Allah ba su ƙarewa.
Shi wace saboda haka su ko muƙamai na Allah Ba su ƙarewa.
Shi yasa wanda ya tarbiyya kullum aka so ya yi ta ƙoƙari, ya ci gaba da himma, ana ba shi azkarai, yana riƙawa, yana samun taraki, yana ƙara samun muƙami a cikin Allah.
Shi yasa wanda ya tarbiyya kullum ake so ya ta ƙoƙari, ya ci gaba da himma, ana ba shi askarai, yana riƙawa, yana samun taraki, yana ƙara samun muƙami A cikin Allah.
To shi yasa sai mu ta ƙoƙari wanda sun karga sun ka tarbiyya, wanda a riƙe da ɗariƙa, mu kula, mu tsare lazuman mu, mu tsare wazifan mu, mu tsare zikirin jama'a mu.
Shi wace sai mu ta ƙoƙari wanda sun riga suka yi tarbiyya, wanda kuma riƙe da ɗariƙa, mu kula, mu tsare lazumman mu, mu tsare wazifan mu, mu tsare zikirin jama'a.
In mun ka tsare su da gaske, duk haɗarin zamani, duk tashin hankali, duk wani bala'i, Allah zai kare mu daga gare shi.
In muka tsare su da gaske, duk haɗarin zamani, duk tashin hankali, duk wani bala'i, Allah zai kare mu daga gare shi.
Kuma alherin da duk a cikin lokaci Allah zai ba mu shi.
Kuma alherin da a cikin sa Allah zai ba mu shi.
To saboda haka Allah ya saka muku da alheri, Kuma wannan ziyara da kun kawo, Allah ya ƙara muna Fatahi a cikin ta.
Shi wace saboda haka Allah ya saka muku da alheri. Kuma wannan ziyarar da kuka kawo, Allah ya ƙara muna Fatahi a cikinta.
Tunda in Allah ya so muna da kyakkyawan zato ga Allah cewa Allah ya karɓi wannan ziyara ta Saboda haka addu'a mu shine Allah ya ban mu tare a cikin wannan tahiya ta Allah tun daga nan duniya har cikin aljanna.
Tunda in Allah ya so muna da kyakkyawan zato ga Allah cewa Allah ya karɓi wannan ziyara ta ku. Saboda haka addu'ar mu shine Allah ya ban mu tare a cikin wannan tahiya ta Allah tun daga nan duniya Har cikin aljanna.
Shi a babba addu'a mu gare ku.
Shi babban addu'ar mu gare ku.
To sauran 'yan uwa kuma ba zan ce ba zan ce ma a ida ta'aziyyar mu ba, tunda muna nan tahi insha Allah.
Sauran 'yan uwa kuma Kuma shi ba sai ya ci a idi ta'aziyya ba, tunda muna nan tahi insha Allah.
In dai mun ka tahi, duk sauran 'yan uwa wanda ba ya kamata a yi mata ta'aziyya, duk za mu yi musu Insha Allah.
In dai muka tahi, duk sauran 'yan uwa wanda ba ya kamata a yi mata ta'aziyya, duk za mu musu insha Allah. Insha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka da alheri.
Sai mu karanta Fatiha da Salatul Fatihi da Qudsiya.
Karanta Fatiha da Salatul Fatihi, Salatul Qudsiya.